الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani ɗan uwa, a kwana a tashi gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka da muke zama irin wannan, kusan in ce a ko ina ake irin wannan majalisu, ko kuma in ce a wannan zawiyar ake irin wannan majalisu na karatuttuka, wato na sha'anin addini. To da farko ɗan uwa mu sani shi sha'anin karatu, ko in ce sha'anin ilimi, ko ma wani irin fanni daga cikin fannoni da ake karantawa, babban sirrinsa, abin da ake buƙata a ciki, babban sirri shine mutum abin da ake karantawar zama mutum yana masaluwa, yana koyi da wannan abin, ma'ana aiki da shi. Idan aka ce karatu za a yi karatu babu aiki da shi, to wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Shi yasa babu waɗanda suke cikin haɗari wanda sai sun yi taka tsantsan irin malamai, wanda zai zo zai zauna zai dinga karantar da al'umma, yana karantar da su addini, to yana cikin haɗari. Haɗarin kuwa yana daga cikin babban abin da yake sharaɗi a gurin malami mai karantar da addini, ta ya zama duk abin da zai karantar, duk abin da zai faɗa na umarnin Allah, na umarni na shugaba, na hannun Allah da shugaba, to ya zama shi yana musulwa da wannan abin. Abin da ake buƙata. Shi yasa za ga Ibn Abbasin yana ga Ibn Mas'udin ka yake ga almajiransa, yake cewa, ɗaya daga cikin yake cewa innaka fi zamanin kasirun qurra'uhu qalilun qurra'uhu kasirun fuqaha'uhu tuhfazu fi hududul qur'an wa tudayya'u hurufuhu. Yace a cikin wannan karni, inji Abdullahi bin Mas'ud, kana cikin wani zamani wanda ƙare an babu yawa, ƙare ai basu da yawa. Yace ana wato sun fi kiyaye haddodin alƙur'ani akan tantance kwankwance harafan nasa. Sai ya ce to da sannu kuma wani zamani zai zo ma, shi wannan zamanin shi kuma wato abin da ake yi wato shi kuma kwankwance harfan alƙur'ani ake yi, amma wato dayya'u hurufuhu wato dayya'u hududuhu, amma haddodin ba aiki da shi. Kako akwai haɗari, muna cikin haɗari, muna cikin tashin hankali. Shi yasa kaga a cikin hadisin Buhari, ina tan hadisin Ammar dan Yasir ne, kaga yake cewa in za a jefa wani a cikin wuta, idan an jefa shi a cikin wuta sai kayan cikinsa sai su zazzago, sai ya dinga kewayawa kamar yadda jaki yake kewayan nan, sai yan wata su kewaye su ma ya zame musu abin kallo. Sai ya ce, a wani ba kai ne a duniya kake cewa mu ba Allah mu yi kaza ba, mu yi kaza ba, mu kuma ya kawo kana? Sai ya ce yana umarta amma shi baya yi, yana yin hani amma shi kuma duk abin da yake hanawa shi kuma yana yi. Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna. Yawa, wannan babban laifi ne. Shi yasa sai mun tsaya mun kula. Shi yasa babban tabi'in nan Ibrahimu Taimi yake cewa ma arabtu qawli ala fi'ili illa khashitu an akuna mukazziban aw mukazzaban. Yace ban taɓa bijirar da faɗi na akan aiki na ba, duk abin da na zo na zan faɗe shi to sai na bijirar da shi akan aiki na, ba dan komai ba dan kan in zama maƙaryaci. Babban tabi'i ne ya ce in na zo na faɗa na ce Allah ya ce, ni kuma bana musulwa, ya ce to na zama maƙaryaci. Shi yasa wannan abu da muke Allah dai gafarta mana.
Shi yasa babban abin da ake nufi da ilimi, aiki da shi. Shine ruhin ilimi, shine sirrin ilimi. Idan ya zamo kuma za mu zo mu ta faɗa, mu ta faɗa, mu ta faɗa, amma ɗabi'unmu ba sa canjawa, ya zama kamar salli himari hamila asfara. Masalli himari hamila asfara. Allah ya sa mu dace. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Allazina.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kutub lana fi hazihi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Yake cewa ka wajabta mana hasana, kyakkyawa, fi hazihi dunya, a cikin wannan duniya, wa fil akhirati, haka nan da cikin lahira ma Ubangiji ka tabbatar mana da hasana kyakkyawa. Wannan yana daga cikin jimlar addu'ar da Annabi Musa ya dinga yi bayan abubuwan da suka faru na sha'anin wato bautar ɗan maraƙi da Banu Isra'ila suka yi, da zaɓen mutum 70 da yi don su je su yi hanzari gurin Ubangiji. To kuma daga baya, wanda kuma daga baya da suka je kuma wato aka tsawa ta same su, dukkaninsu suka halaka. To shine daga cikin jumlar da addu'ar da ya dinga yi kenan, shine ya ce inna hudna ilaika, haƙiƙa mu mun juyo zuwa gare ka. Ƙala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce azabi usibu bihi man asha'u, ya ce azabata wato ina samar da ita ne ga wanda na so azabta shi daga cikin bayi, shine wanda azabar Allah take shafarsa. Wa rahmati, rahamata, wasi'at kulla shay'in, ta yalwaci komai. Shine ya ce fid duniya, ya ce a nan duniya rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta yalwaci komai. To shine malamai suke cewa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi haka, hatta Iblis sai da ya ɗanyi murna, yana sa rai shi ma zai shiga cikin wannan rahamar ta Ubangiji. Sai Allah ya ce fasa aktubaha lillazina yattaquna wa yu'tuna zakata, da sannu zan tabbatar da ita rahamatawa ga wa'annan da suke shayun Ubangiji, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakka. Kaga sai masu tsoron Allah kenan. Kuma wa yu'tuna zakata, suke ba da zakka, wallazina hum, da kuma wa'annan wa'anda yu'minuna, suke masu gazgatawa da ayatina, da ayoyinmu.
Na'am, kaga nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dan ka san muhimmancin zakka, da ya ce lillazina yattaquna. A cikin wannan faɗin cewa wanda suke shayin Ubangiji, masu zakkan ma sun shigo, saboda duk wanda yake shayin saɓawa Allah, yake shayin Ubangiji, to babu shakka zai kiyaye akan haƙƙin zakka. Amma a cikin sai Allah ya ɗauko ta, sai ya ce wa yu'tuna zakata, kuma suke ba da zakka, don ka san muhimmancin ita zakka. Shi yasa kaga can wato a cikin hadisin Bukhari yake cewa man ata wallahu malan falam yu'add zakatahu musila lahu yawmal qiyamati shuja'an aqra. Duk wanda Allah ya ba shi dukiya, ya zama baya fitar da zakar dukiyar nan, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai suranta masa wannan dukiyar tasa za ta zama irin katon kumurci. In ya je kiyama, wannan katon kumurcin nan zai fasa kai, zai dinga bin sa yana cewa ana kanzuka, ni ne wannan dukiyar da ka tara kake ba da zakarta. Wallazina hum bi ayatina yu'minuna, da kuma wa'annan wanda suke ba da gaskiya bi ayatina, da ayoyinmu. To saboda ana magana ne akan Yahudu, dan ka su Yahudu su, saboda nan ana magana ne da Yahudawa da suke zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, suna tunanin cewa ai nan su ake nufi, wato Ubangiji zai tabbatar musu wato da rahamarsa. Sai Allah ya ce allazina yattabi'una rasulan nabiyya, wa'annan ne su ne wa'annan da suke bin ar-rasula, suke bin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga siffar su annabiya, wanda yake annabin Allah, al'ummiya, gashi ba uwa. In an ce ba uwa, wato tun da ya taso yana kan halin da uwarsa ta bayyanar da shi, bai taɓa ƙarar wani sanin dada da alif a gurin wani ba. Kuma a haka su daman maka gabaki ɗayansu a wannan lokacin ummiye ne, wallazi ba asa fil ummiyina rasula. Amma a haka shugaba sallallahu alaihi wasallam yana ya taso yana ummi, kuma ya zo da ilimin awwalina wal akhirina, ya zo da ilimin komai, yana annabiyul ummi. Yanzu kaga wannan siffa ta ummiyu, idan wani aka gayawa sai ya zama kaskanci a gare shi, amma kuma cikak kamala ne, mu'jiza ce a janibi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Alladhi yajidunahu maktuban, wannan da suke samun sa abin rubutawa, rubuta lamarinsa, indahum, a gurin su, fit Taurata, a cikin Attaura, wal Injili, da cikin al-Injila, bi ismihi wa sifatihi, da sunansa da siffarsa. Haka Attaura take cike da siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka ita ma Injila take cike da siffofin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga shine hadisin Abdullah bin Amr bin al-As, yake faɗan wasu ayoyi daga cikin Attaura. Kaga yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, wanda akwai shi a cikin Alqur'ani. To wannan aya ce cikin Attaura. Yace wa hirzal lil ummiyina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato wani kariya ne ga su ummiyai. Allah ya ce samaitukal mutawakkila, na kira ka kai ne almutawakkili kenan. Laysa bi fazzin, shi ba laysa bi fazzin. Haka ya dinga kawo wannan siffofi na shugaba a cikin Attaura da Injila. Don haka duk wato a cikin Attaura da Injila cike yake da siffofin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ya amurhum bil ma'rufi, yana umarta su da kyakkyawan aiki, wa yanhahum anil munkar, kuma yana hana su ga barin mummunan aiki. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma yana halatta musu daɗaɗan abubuwan da aka haramta musu a cikin shari'arsu. Irin abin da aka haramta musu a cikin shari'arsu, to shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya zo, to kuma zai halatta musu wannan. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, kuma yana haramta musu wato alhaba'is, ƙazanta, datti, shine irin kamar mushe, kamar irin cin alhanzir da sauran abubuwa wanda suke ƙazami, wanda shari'a, wanda yake habisi ne a shari'a. Wa yadawu anhu israhum, kuma yana sauke musu wato israhum, nauyinsu, irin nauyin da aka ɗora musu a cikin Attaura.
To shugaba sallallahu alaihi wasallama zai sauke musu wannan nauyin nasu. Wal aglalal lati kanat alaihim, da kuma tsanance tsanance da suka zamo a kansu, irin tsanance tsanancen da yake kansu, wannan duk shugaba sallallahu alaihi wasallama zai ɗauke musu. Ka qatalin nafsi, kamar irin kashe rai, fit taubata, a cikin tuba, wa qata'i asarin najasati, da kuma yanke gurbin najasa. Yadda su can idan mutum yanzu bawali ta taɓa jikinsa, to almakaci zai ɗauko sai ya datse wannan. To albarkar manzala duk aka zo sai aka ɗauki wannan tsanancen tsanancen. Allazina amanu bihi, haƙiƙa wannan da suka ba da gaskiya da shugaba sallallahu alaihi wasallama, minhum, daga cikinsu, wa azzaruhu ay waqaruhu, suka girmama lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka yi tauƙirin manzon Allah. Kaga a nan wajen yadda za ka fahimci cewa girmama janabi na sayyidina rasulullahi dole ne, fardu ainin ne. Kaga da Allah ya ce fallazina amanu bihi, wa'annan da suka yi imani da shi, suka ba da gaskiya da shi, ai da sai a tsaya nan. Sai Allah ya ce wa azzaruhu, suka girmama shi. Kaga ashe bayan imani sai an samu ta'azimi ga janabi na sayyidina rasulullahi, sai an samu girmamawa tukunna bayan imanin. Ba kawai bayan imanin, sai an girmama shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa can wani wajen Allah yake cewa li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Sai kun imani da manzon Allah, bayan kun imani da shi kun girmama shi, kun yi tauƙirinsa. In an ce tauƙiri, jin nauyi kenan, ku ji nauyin manzon Allah. Yawwa, shi yasa a cikin diwani Shehu Mushebra yake cewa waqir wa azima, ka ji nauyin manzon Allah, ka girmama manzon Allah, wa azimhu, kuma ka girmama shi. Shi yasa can hadisin Usama bin Sharik wanda Abu Dawud ya rawaito, kaga yake cewa da ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce daga cikin siffar da ya ga sahabbai a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai na gansu ka annama ala ru'usihim dairun, kai ka ce tsuntsu ne akan su, saboda tauƙiri, saboda girmama janabi na sayyidina rasulullahi. Na'am. Wa nasaruhu, kuma suka taimaki shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka dafa masa a cikin sha'anin addini. Wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, kuma suka ba hasken nan da aka saukar a tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, shine alqur'ani, suka ba alqur'ani. Ulaika humul muflihuna, to wa'annan su ne suka rabauta. Wa'annan masu wannan siffar, to su ne suka rabauta. Dan haka su yahudu in sun tabbatar suna da wannan siffar, sun bi shugaba sallallahu alaihi wasallama yadda suka ga shugaba, suka ga siffar shugaba, aka umarce su da bin shugaba a cikin Attaura, a cikin littafin su na Ahlul kitabi, da irin abin da shugaba ya zo da shi, suka yi riko da wannan, to sai sun bi wannan sannan za su zamo muflihuna, waɗanda suka rabauta. Na'am.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'a, haƙiƙa ni ma'aiki ne zuwa gare ku jami'an, baki ɗaya. Da ana tun da can ana muhaɗaba da Yahudawa da suka zo zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, dan a nuna masa, a nuna masa cewa shi fa shugaba sallallahu alaihi wasallam ba ma Yahudu ba, rasuli ne, ma'aiki ne zuwa kowa da kowa, dukkanin mutane. Inni rasulullahi, haƙiƙa ni ma'aiki ne Allah ne, ilaikum jami'an, zuwa gare ku gabaki ɗaya. Allazi lahu mulku samawati, wannan wanda mulkin sammai yake gare shi, mulkin sammai da ƙasai wato yake a hannunsa. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, yuhyi wa yumitu.
Allah shine yake rayarwa kuma shine yake kashewa. In kaga wani ya rayu, Allah ne. In kaga wani ya mutu, Allah ne. Wa rasulihi, kuma manzansa ne wanda yake annabi, wanda yake al'ummi. Allah dai yana daɗa fito da siffar shugaba, wannan gagarar ta shugaba na ummiyanci. Shine can a cikin hadisin Bukhari shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsub asharu hakaza wa hakaza wa hakaza. Mu al'umma ce wanda muke ummiyai gabaki ɗaya, ba a san karatu ba a wannan lokacin a cikin Maka. Duk wannan kuma Allah yi ne don saboda a daɗa fito da darajar manzon Allah. Shi ummiyun ne, bai taɓa karatu gurin wani ba, bai taɓa koyan alif gurin wani ba. Shi yasa ma dan Allah ya nuna irin wannan gagarar, tun a halin tasowarsa sai Allah ya ɗauke mahaifiyarsa. Saboda an san uwa wani zubin akwai ko yaro yana tasiri da uwa wajen koyar wasu abubuwa, yaro yana tasiri da uba wajen koyon wasu abubuwan. Mahaifinsa tun kafin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai Allah ya ɗauke shugaba daga wannan duniya. Shugaba ya koma gurin Abdul Muttalibi. Shi ma shugaba yana kaiwa shekara 8 sai Allah ya ɗauke Abdul Muttalibi. Dan ka tabbatar cewa ummiyun ne, bai taɓa ƙarin wani abu. Shi malaminsa Allah, wa Allah maka malan takun ta'lamu kana fadlullahi alayka azima. Allah ne shi ne malaminsa. To amma haka yana ummiyun din, ya zo da ilimin da ya gagara na halitta ga baki ɗaya. Ya zo ya ba da labarin tun daga farkon halitta duk abin da zai faru tun daga farkon halitta har zuwa 'yan aljanna mu shiga aljanna insha Allah, 'yan wuta shiga wuta, sai da manzo Allah ya ba da labarin komai. Qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fina muqaman fa akhbarana an ba da il khalqi hatta dakhala ahlul jannati al jannata wa ahlun nar nara, rawahu al Bukhari. Shugaba ya tsaya a wani matsayi nasa, in ji Sayyidina Umar, dai dinga ba da labari tun daga farkon abin da Allah ya fara halitta har ƙarshen halitta, har 'yan aljanna mu shiga aljannan Allah da duk sai da shugaba ya faɗi labarin komai, yana ummiyun, taɓa karatu gurin wani ba. Shi yasa Allah ya ce wa rasulihin nabiyil ummi allazi yu'minu billahi, wanda yi imani da Allah, wa kalimatihi, da kalmominsa, wattabi'uhu. Allah ya ce ku bi shi, la'allakum tahtadun, ko cewa ku za ku shiryata. Shine kaga wato ita wannan ayar da Allah ke cewa ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, yadda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, wata rana sai aka samu wata 'yan muhawara kamar abu na bashariya tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Kasan sha'anin bashariya, sai ya zamo Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, wato sai wani abu na bashariya ya sa wato sai Sayyidina Umar ya ɗanyi taɓar rai akan wani abu da ya ɗan gudana tsakaninsu. Sai Sayyidina Umar sai ya tashi sai ya tafi gida. Sai Sayyidina Abubakar ya zo ya bi shi, yana yayi haƙuri, yana neman hanzari a gurinsa. To daga ba sai Sayyidina Abubakar sai ya dawo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai yake ga wa shugaba abin da ya faru. Tun da ya to kafin ya zo, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana ganin sa sai ya ce amma sahibukum faqad gamara. Abu Darda yake cewa da sai na Abubakar ya zo ya zauna, to daga ba sai na Umar kuma sai ya ga cewa to wanda ya da ya bi sai na Abubakar, Allah ya kara masa yadda, kamar bai dace haka ba. Sai ya dawo gurin shugaba, sai yake ce, sai na Abubakar yake ce shugaba, ya Rasulullahi, wallahi kuntu ana azalama, ni ne ne sai na Umar ba daidai ba, in ji sai na Abubakar, ni ne ne wa sai na Umar ba daidai ba. Amma sai shugaba ya ce hal taru kuli sahibi, yanzu ba za ku kyare mun wannan sahibin na ba? Shugaba yana nufin sayyidina Abubakar, ba za ku kyare mun sahibi na Abubakar ba? Ba za ku ƙyale mun shi ba? Sai shugaba ya ce, sai kuma ya shiga ba da labari, ya ce wato da na zo na ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a fa qultum kazabta, dukkaninku ba wanda bai ce mun kazabta ba, sai daga bayan imani. Sai na Abubakar shi kuma ina zuwa da na ce inni rasulullahi ilaikum jami'a, ya ce ya rasulullahi sadaqata. Sannan za ka san girman sayyidina Abubakar mala. Na'am, to mu je.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Na'am.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقيه قومه.
Izistasqahu. Izistasqahu.
إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi. Daga cikin jama'ar Annabi Musa, su dai Yahuda Ahlul kitabi, Allah ya ce akwai wasu jama'a yahduna bil haqqi, wanda suke shiryatarwa da gaskiya, wa bihi ya'duluna, kuma da wannan gaskiyar suke yin adalci a cikin hukunci. Shi yasa duk da irin wannan laifin Yahuda da ake faɗa, ba za a rasa mutanen kirki a cikinsu ba. Shi yasa ba ka zuwa ka ɗauki al'umma ga baki ɗaya ka faɗa musu da zagi. Misali ka ce ai Fulani kaza da kaza ko ƙabila, a cikinsu ba mamaki akwai mutanen kirki, ko Hausawa kaza da kaza, ko Yarabawa, duk ba a yin haka. Balantana Larabawa, wannan haɗari ne. Yanzu ala takaddiri an zaka ce ai duk Larabawan nan kaza, a'a, a dinga kula, saboda a cikinsu manzon Allah balarabe ne. Kada ka kuskura wani abu ya zo irin yanzu abin da yake faruwa a duniya, ka dunkule Larabawa, jumlar Laraba, ka faɗa musu wata bakan magana, akwai haɗari. Saboda ka san manzo Allah arabiyyun ne sallallahu alaihi wasallama. To kaga nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana daga cikin mutanen Annabi Musa akwai wasu jama'a wanda suke shiryatawa bil haqqi kuma wa bihi ya'duluna. Na'am, wa qatta'nahum. Wa qatta'nahum, Allah ya ce wa qatta'nahum, muka rarraba su su bani Isra'ila, isnatai asharata asbata, wato ƙabila ƙabila 12, umaman, halin kasancewarsu kuma al'ummatai, su ƙabila nan suka zama al'umma al'umma. Wa auhaina ila Musa, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa a yayin da mutanensa suka nemi shayarwarsa a cikin tihu, lokacin da suke cikin tihu, wato wannan inda suka shiga cikin wajen shekara 40 a ciki, da suka nemi da suka lokacin da suka nemi shayarwarsa, Allah ya ce muka yi wahayi zuwa gare shi cewa ka bugi wannan dutsen bi a saka da sandanka. Fadarabahu, dan haka sai Annabi Musa ya bugi wannan dutsen, fanbajasat min husnata asharata aina, shikenan sai ya kece, wato idaniyar ruwa 12 ya kece daga jikin wannan dutsen, da adadal asba'i, da adadin su wayannan kabilu kabilu na 'ya'yan Annabi Yaqub, damun su 12 12 ne. Qadan alima kullu unasin masharabahum, kowanne daga cikin su, kowanne wato sib al'umma daga cikin su sun san mashayarsu. Ubangiji ya musu haka, maimakon su haɗu wato su dinga sha ta ɓangare ɗaya, sai zama kowane gida daga cikin 'ya'yan gidan Annabi Yaqubu kowanne sai Allah ya kece musu idaniyarsu, ga ta inda za su dinga sha. Wazallanna alaihimul gamama, sannan muka inuwantuwan musu, muka lullaɓan musu da girgije wanda zai tsare su daga zafin rana a cikin tihu ɗin nan. Sannan wa'anzanna alaihimul manna wassalwa, muka saukan musu da darba, wassalwa da kuma wato tsuntsaye, wato Tsuntsaye, naman tsuntsaye muka saukan musu da su. Duk wannan Allah ya yi musu ne saboda akwai annabi, wato Annabi Musa a cikinsu. An ce ita dabban nan haka Ubangiji dinga saukan musu da ita, shi kuma naman tsuntsayen shi ma haka Allah ya dinga saukan musu da shi, amma ƙarshe su suke butulci. Wa qulna lahum, Allah ya ce da su, kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗɗen abubuwan da muka azurta ku da shi. Wa ma zalamuna, Allah ya ce ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai cewa su wato kawunan su suka zalunta. Na'am.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Na'am, wa qila lahum, katina yayin da aka ce da su ku zauna a cikin wannan alƙarya, ita ce Baitul Maqdisi, wa kulu mina haisu shi'tum, ku ci daga cikinta duk abin da kuka ga dama, wa qulu, sannan ku ce hittatun, abin da muke so ku faɗa lamarinmu hittatun shine a sariyan mana da zunubanmu, abin da Allah ya umarce su su faɗa kenan. Wadkhulul baba, sannan ku shiga ita ƙofar alƙaryar, sujjadan, kuna masu durƙusawa, kuna masu ƙanƙan da kanku, kuna shine sujudi in hina'in, nagafir lakum hadayakum, sai mu gafarta muku zunubanku, sanazidul muhsinin, kuma da sannu za mu ƙara wanda suke muhsinai, muhsinai daga cikinsu za mu ƙara musu sakamako. Na'am.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Fabaddala allazina zalamu minhum qawlan ghayra allazi qila lahum, dan haka wayannan da suka yi zalunci daga cikin su, wato sai suka musanya ƙaulan faɗi ghayra allazi qila lahum, wanda ba wanda aka ce musu ba. Ga abin da aka ce su faɗa, wato hiddatun, wa qulu min haythu shi'tum wa qulu hiddatun. To amma da suka je sai suka musanya faɗin da aka gaya musu, shikenan sai suka cewa habbatin fi sha'aratin, suka dinga neman su kawai abinci suke buƙata bayan duk irin wannan ni'imar da Ubangiji ya musu. Shikenan wa dakhalu yazhufuna ala astayihim, sai suka shiga Baitul Maqdisi, wato suna jan da duwawu, suka shiga suna jan duwawunsu. Su da aka ce musu, Allah ya ga musu su shiga suna masu durƙusar da kawunansu, amma sai suka ƙi. Fa arsalna alaihim rizqan minas sama'i, Allah ya ce sai muka aiko musu wata azaba minas sama'i, daga sama, bima kanu yazlimuna, saboda sababin wato zaluncin su. Na'am.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Ita kuma wannan ayar ta sauka ne wato lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato ayoyi suke ta sauka ana zargin su Yahudu akan kafircinsu, ana gaya musu cewa su sun bi iyayensu a cikin kafircinsu. Wannan kafirci da suke yi, su Yahuda da suke zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, daman sun bi asalinsu, daman can iyayensu ma haka suke. To su kuma sai su dinga cewa ai su iyayensu ba su taɓa saɓawa Allah ba. To sai Allah ya ba su labarin wannan abin da aka faɗa a yanzu, domin suna ɓoye wannan mutuƙan labari ne wanda suke ɓoye shi. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rabanta wa shugaba sallallahu alaihi wasallama shi, ya ce wasu alhum, ka tambaye su ya Rasulullahi, an alƙaryatin lati kanat hadaratul bahari, game da alƙaryan nan da ta zamo Tana kusa da teku. Iz ya'aduna fi sabti, a yayin da suke ƙetare iyaka fi sabti a cikin sha'anin su a ranar Asabar. Suke ƙetare iyaka wajen sha'anin yin su ranar Asabar. Istatihim hitanuhum, a yayin da kifi yake zuwan musu yawma sabtihim a ranar Asabar, shur'an yake zuwan musu shur'an a bayyane. Wa yawma la yasbituna, wa yawma la yasbituna, a ranar kuma wato da ba, wato ranar da ba sa girmama ita, ranar da ba wannan rana ta Asabar ba, ranar da ba sa girmama ta ita, wato ita ce Asabar, ma'ana rago kwanakin. Wa yawma la yasbituna la tatihim, ranar da ba Asabar ba kuma wato la tatihim, ba ta zuwan musu. Wannan Allah ya musu haka ne ibtila'an min Allah, dan jarraba daga Allah. Allah yake ga wa su Yahudu wato na zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, iz ya'duna fi sabti, a yayin da suke ƙetare iyaka fi sabti a cikin sha'anin su da suke yi ranar Asabar bayan an hana su da su dinga yi. Iz tatihim hitanuhum yawm sabtihim shur'an, duk a wannan rana Asabar, a ranar da aka hana su, sai kifin sai ya fito a bayyane, sai su gan shi ta fitowa. Wa yawma la yasbituna la tatihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukuna. To da aka hana su su ranar Asabar, wannan ku zamanin Annabi Dawud ne. To sai suka yi wani abu, sai shedan sai ya ƙawata musu, sai suka samu wani katan tafki, sai suka je sai suka buɗe shi, shikenan sai kifin ya zo ta shiga na ranar Asabar. In ya shiga kuma ba zai fita ba. Sai shedan ya ce musu, ai ranar Asabar din ne kawai aka hana ku su din. Don haka sai su buɗe wannan tafki, kifi ya ta shiga, ya ta shiga, ya ta shiga. In ya shiga ba su kama ba, sai ranar Asabar sai su zo sai su ebe wannan kifin. Kaga kamar duk sun yi wa Allah dabara kenan. Yawwa, na'am, na'am. Sanda kamar ranar Lahadi sai su zo sai su ebe wannan kifin. Kazalika nabluhum, Allah ya ce haka muka jarrabe su bima kanu yafsukuna, saboda sababin fasikancin su.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Don haka to su wayannan mutanen Ailatu da aka hana su wannan su ɗin suka ci gaba da yi, sai jama'a garin sai suka rabu gida uku. Wasu daga ciki suka bijire wa umarnin Allah, an hana su, sai suka je suka kama yin su ɗin ranar Asabar, suka yi wannan dabara kamar yadda muka faɗa. Wasu kuma daga cikinsu sai suka dinga musu wa'azi, suka hana su, ku daina wannan abun, wannan abun an hana mu fa. Wasu kuma daga cikinsu su ba su yi su ɗin ba kuma ba su hana su ba. To shine Allah ya ce wa iz qalat ummatun minhum, ka tuna a yayin da wata jama'a daga cikinsu waɗanda ba su yi su ɗin ba suka ce, suka faɗa ga waɗanda suka yi su ɗin, suka faɗa ga wasu jama'a daga cikinsu suka ce lima ta izuna qauman, suka faɗa ga waɗanda su suke musu wa'azin, me yasa kuke wa wasu mutane gargaɗi, Allahu muhlikuhum, wanda Allah halakar da su zai yi, saboda me za ku yi musu gargaɗi? Suke ga su wanda suke musu wa'azin. Aw mu'adhibuhum, ko kuma Allah ya azabta su azaban shadidan, azaba wadda take mai tsanani. Qalu, sai suka ce ma'azratan, ai gargaɗin da muke musu muna yin wato hanzari ne ila rabbikum, izuwa Ubangijinku da Ubangijinmu. Hanzari muke kafawa, muna yin hanzari ne zuwa ga Ubangiji, wala allahum yattaquna, ko kuma cewa su za su ji shayin yin wannan su din. Na'am. Falamma.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئس بما كانوا يفسقون.
Falamma nasu ma zikiru, yayin da suka yi watsi da abin da aka yi musu gargaɗi da shi, irin wa'azin da aka musu suka yi watsi da shi, Allah ya ce an jainan lazina ya hauna an su'i, sai muka tseratar da wa'annan da suke hani ga barin mummunan aikin. Su wanda suke musu wa'azi, kar ku yi, ku daina haka, Allah ya hana. Allah ya ce sai muka tseratar da su. Wa akhadna allazina zalamu bi azabin ba'isin ko bisin a wata ƙira'a, ko akwai bisin ko yawwa, muka kama wa'annan wanda suke zalunci, su wa'anda suke wannan su ɗin, da azaba wadda take mai tsanani, bima kanu yafsukuna, saboda sababin wannan fasikancin nasu, fita daga cikin da'ar Allah. Falamma atau.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Falamma atau, yayin da suke girman kai, amma Nuhu anhu, gabarin abin da aka hana su, an hana su suka ƙi hannuwa. Qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Allah ya ce sai muka ce da su ku zamo birrai, khasi'ina, kuna makaskanta. Shikenan sai suka zama birrai, dukkaninsu suka zama birrai. Kuma wani abu, sai da suka yi kwana 3 a haka sun zama birrai. Ga biri yana yawo, ya san shi ne wani, ya zama biri, shi ma wancan ya san wane ne, duk Allah sai mai da su haka. Su waɗanda suka yi wannan su ɗin shi ne ya ce sagiri na suka zama makaskanta. Shi ne ya ce nan ƙala Ibn Abbasin, Abdullahi bin Abbasin ya ce ma a dari ma ila bil firqati sakitati, ban sanya aka da ita jama'ar da ta yi kawai ba, wadda ita ba ta yi ba, ba ta kuma hana ba. Tunda kaga a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala su wayannan wanda suka yi su ɗin, ai an faɗi sakamakon su ko ga su nan an halakar da su, an musu masahu. Su kuma wa'ancan wanda suka yi hanin, suka ce ku daina yi, su ma Allah ya faɗe su, shine anjainal lazina yarhauna an su'i, muka tseratar da wannan da suke hani ga barin wannan mummunan aikin. To su kuma firka ta uku ɗin ba, wanda su ba su yi ba kuma ba su yi magana ba, Alƙur'ani bai faɗe su ba. To shine Ibnu Abbasin ya ce to ni ban san ya aka yi da su wa'annan na ukun ba, in ji Ibnu Abbasin. Wa qala Ikrimatu, amma Ikrimatu sai ya ce lam tuhlak, ba a halakar da su ba. Ka ji wani abu, shi Ikrimatun fa almajirin Ibnu Abbasin ne, amma shi Ibnu Abbasin ya ce shi dai bai sanya aka yi da su ba. Daga baya almajirinsa Ikrimatu sai ya ce a ai ba halakar da su ba. Saboda me? Li'anna ha kare hat ma fa'aluhu, saboda ai wato abin da su jama'a suke yi na saba umarnin Allah, su ma sun ƙi abin a zuciyarsu. Wa qalat, har suka ce lima ta izuna, a cikin abin da suka faɗa suka ce lima ta izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum, me isa kuke wa mutanen da Allah zai halakar da su ko ya azabtar da su azaba mai tsanani, me yasa suke muku gargaɗi? Ikrimatu ya ce to a cikin nan wajen akwai hani a ciki. Yanzu ka zo ka ce wani yana abu, kama ƙyale shi, wanda yake cikin saba wa Allah in yana iya, ai Allah ne zai maganin sa, ai wa'azi kake masa, ai kaga ka hana din kenan. To kaga ta nan dai zaka ga wato in ka fahimci wannan ayar zaka ga dai yana daga cikin haɗari mutane suna mummunan aiki, kai kuma baka hana ba, sannan ka zauna tare da su kana jin daɗin wannan abin. In ka zo ka ga ana mummunan aiki, to sai kai koyi da hadisin manzon Allah, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. In ka ga wani mummunan aiki to hana shi da hannunka. In ba za ka iya ba fa, in ba fa me fa bi lisanihi. Idan ba za ka iya ba da harshenka kai kyara abin, kai wa'azi, to ka ƙi abin a zuciyarka, a ga ɓacin ranka, a ga zuciyarka ba ta son wannan abin. Idan wa'ancan biyun ba za su yi ba, a ga wannan abin, to kamar kayi hanzari ne gurin Allah. Amma ana saba wa Allah, kana wajen kana nuna kana so, ko baka hana ba, kai ma kamar ka taya ni, ai ka dafa musu ne. A zo ana saban Allah, kai kuma kana tare da su, shikenan kayi shiru, kayi daidai, kamar ma abin yayi ma daidai, balantana kana jin daɗin abin.
A'a, kar ai haka. Na'am, alhamdulillah. Shine nan ya ce warawal hakimu an Ibn Abbas annahu raja ilayhi wa ajabahu. Imam al-Hakim ya rawaito cewa Abdullahi bin Abbas da ya ga wannan fatawa ta almajirinsa Ibn Ikrimatu, shi ma ya dawo kanta, wa ajabahu, kuma abin ya katar da shi. Ya ji malamai kenan ba nafsu. Almajirinsa ya zo da abu, shi kenan sai ya karɓa. Haka za mu dinga yi. Yawa, to alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyid Muhammadin al-fatih lima ughliqa wala khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A shikenan. Bismillah, zai sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya gaba da ta da kana shi karama Allah ta lafiya. Kuma masu akwai sanarwa kamar haka. Wannan karatu da ake za a gaskiya shi an fara zama a yau a gidan rediyo da garki a ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1. Gidan rediyo na Nasara kuma suna sawa rediyo da lokaci. Gidan rediyo na Fasaha su kuma za su daga 11 na dare zuwa 12 na dare. Garki 12 na rana zuwa 1 na rana. Nasara ma 12 na rana zuwa 1 na rana. Su kuma Fasaha 11 da dare zuwa 12 na dare. Masu ƙoƙarin kama kuma a Facebook ga sunan da za a nema: Khalifa Tijjani Shehu Harami. Khalifa Tijjani Shehu Harami a masu yin kuma ta YouTube za su kama suna Khalifa Tijjani Harami. Ba za a ƙara shi da ba. Shi ne bambancin YouTube da shi na Facebook. Sai masu duba da satellite Alfaida su ma za su dinga sa ƙarfe 10 na dare zuwa 11 na dare.
Wanda suka ɗau nauyin abin, Allah ya saka musu da alheri. Dan ni ma ban san sun ɗauka ba, ɗazun da ma wani ya mun waya ya ce tuni ya je gidan rediyo ya biya. Wani ma shekaran jiya ya mun waya ya ce ya je ya biya. Wanda ƙarshen ta ne da ya zo ya dame ni, ya same ni ma, zan ce ai tunda an sa na shekaran jiya, zan ce ai ba a wannan ba. To ɗazun nan wani ya mun waya ya ce ya sa. Yawa, to saboda haka Allah ya saka musu da alheri wanda suka ɗau nauyin abin.